نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na bakwai a karatu wannan littafi na al'almaniyya wa mawqiful Islami minha, laïcité da kuma matsayar musulunci game da ita, wanda a yau muna daren 25 ko ga watan bakwai, hijira na da shekara 1446, daidai da 24 ga watan ɗaya a miladiyar su da bata inganta ba 2025. Yau insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi muna cikin shahi na 16, wanda mala yake bayani game da ta'addanci na siyasa wanda ya abku, ko kuma wuce gona da iri na siyasa da ya abku a tarihin ƙasashen Turawa na Europe. A jiya mun kwana kan rigima wadda ta faru tsakanin malaman ilimin kimiyya da fasaha da kuma rikicin coci. To ya kamata mu tashi salisan as-sauratul faransiyya. Haka ne? To mu dan koma baya kaɗan, daidai inda malai ce wa bima anna ad-din bi sibghatihi al-ilahiyyati an-naqiyya lam yadkhul al-ma'raka. Malai ce wa bima anna ad-dina, yayin da ya zamanto shi addini na Allah, bi sibghatihi al-ilahiyyati an-naqiyya, da rinin shi na Allah madaukakin sarki wanda ya mishi annaqiyya, wanda yake tatacce, lam yadkhul al-ma'raka, bai shiga cikin wannan rikicin da rigimar da ta faru tsakanin coci da kuma malaman kimiyya. Malai ce saboda haka fa innal aula, kina abin da ya dacewa, an nusammiya ma hadatha fi Europa, abin da ya faru a ƙasar Europe ya kamata mu kira shi ne da sira'an bainal kanisati wal ilm, rigima ce tsakanin coci da kuma ilimin kimiyya da fasaha. Walaysa bainad dini wal ilmi, ba wai rigima ce da ta faru ba tsakanin shi addini da kuma ilimi. Rigimar tsakanin coci ne da malaman kimiyya, ba rigima ce tsakanin shi addini ba da kuma ilimin kimiyya. Au baina rijali addini wal ulama, ko kuma ba rigima ce ba wadda ta faru tsakanin rijaluddin, masu jagorancin addini, malaman coci, wal ulama, da kuma malamai na shi ilimin fasaha ko kuma ilimin kimiyya. Saboda me? Asali ita coci ita ce ta haramta ilimi, wanda coci ɗin kuma ƙarƙashin jagorancin shi Papa Roma, shi ya haramta wannan ilimi da wannan fatawa ɗin tashi. Malai ce wa nazaran li anna sira'a dami at-tawila, lura da cewa wannan rigima da rikicin addami wanda ya ƙumshi zubar da jini. Idan ana so a siffanta yaƙi cewa an kwararar da jini ciki, an yi kisa a ciki, sai a ce as-sira'u addami. To lura da cewa da wannan yaƙin na zubar da jini at-tawila wanda ya yi tsawo, qadintaha, wannan yaƙin ya ƙare ne bi awwalin tisari, da farkon cin nasara wanda yake hasimin, yankakke, li a'da'il kanisa, ga maƙiyan su coci, su da suka samu nasara ɗin, kuma nasarar yankakka, asna as-sauratil faransiyya, a yayin juyin juya hali, revolution da aka yi na ƙasar Faransa. Malaci to fa innana, to lalle Musa na tanawalu zalika bi ijazin, za mu tattauna mas'ala ta juyin juya hali na revolution da aka yi na ƙasar Faransa. Shi yasa ya ce salisan, na uku, as-sauratu al-faransiyya. So da yawa za ku shi da kasra nake karanta ta.
Abin da yasa nake karanta ta da kasra, al'allama Ibn Badis, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna mujaddidai a ƙasar nan Algeria, shi da aka tambaye shi aka ce Faransa ɗin nan da fataha ya kamata karanta ta ko da kasra? Ya ce kasiruwa kasara Allah, ya ce ku sa mata kasara, Allah ya karya ta. Da haka suke cewa Faransa, kuma da shi saman fano ɗin. Da haka suke cewa Faransa, tunda kamar in gasa fataha, fataha ai sama take, kamar ka ɗaukaka take nan ko? Eh, tayyib. To ya ga ce as-saura, to shine revolution kenan. Mala ce wa natijatan li wad'i al-kanisati wa diniha al-muharraf, saboda natija, wato sakamako na yanayin ita coci, wa diniha, da kuma addininta wanda yake al-muharrafi, karkatacce wanda aka canza, wa wuqufiha, da kuma sanadiyar ita tsayuwar da coci ta yi duk da matalibi annas, ta zamanto kishiya ga ababen da mutane ke nema na biyan bukatunsu, ta zamanto shamaki tsakaninsu da su. Dalilin wannan, dabbaral yahudu makayidahu, sai ko Yahudawa suka shirya makircinsu, listighlali iqamati thawrati al-faransiyyati ramiya ila taghyiri, afwan, listighlali الثورة الفرنسية التي وصلت إليها الشعوب الأوروبية. Ina ganin wurin ku annafsiyya ne ko normal lama alfaransiya ne, kuskure ne na bugu. Yahuda suka kulla makircinsu domin su ribaci wannan juyin juya hali na Faransa, allati, wanda shi wannan juyin juya halin, wasalat ilaiha shu'ub al-europiyya, mutane da talakawa 'yan ƙasa na yankunan Europa suka isa zuwa ga wannan juyin juya halin. Da suka zaburo suna son su yi wannan juyin juya halin, to kuma sai zamanto su Yahudawa sun ribaci wannan lokacin wajen ƙulla nasu makircin don tabbatar da manufofinsu, la siyama sha'bul faransi, musamman ma al'umma ta ainihin yankin Faransa. Fa'addu al-khutat lazimata, da haka Yahudawa suka kimtsa, suka shirya tsare-tsare na tilas, na dole da ake buƙata, li'iqamati thawrati al-faransiyyati ar-ramiyati ila taghyir al-awda'i as-sa'ida, domin tsayar da wannan juyin juya hali na ƙasar Faransa arramiya, wanda shi wannan juyin juya halin manuwar shi da mahalbar da yake so isa gare da shi ne ila taghyir al-awda'i as-sa'ida, suna so su canza yanayin da ya mamaye al'umma, su canza shi. Wa fi muqaddimatiha, a sahun gaba daga cikin abubuwan da suke neman su yi shine azluddinin nasrani al-muharraf, kawar da addinin Kiristanci wanda yake karkatacce, wanda aka canza, allazi haraba al-ilma, wanda yake yaƙi da ilimin kimiyya da fasaha, a kawar da shi anil hayati, daga rayuwa kwata-kwata, addinin ya daina shiga a rayuwar mutane. Wa hasruhu, da kuma a yi ƙoƙarin iyakance addini fi dakhilil kanisati, a cikin coci kawai, ya tsaya tsakanin katangin nan coci, kada ya tsallaka ya tawaye shi. Wa ibadi rijaliha, da kuma nisantar da jagorori na coci, wato malaman coci kenan, an tahakkum zalim, daga juya mutane wanda suke na zalunci, gudanar da lamurran mutane da kuma abin da ya kama da wannan wanda yake na zalunci, kama kar yadda suke yi. Wa fi'lan qamat ath-thawra al-kubra, tabbas kuma haka wannan juyin juya halin al-kubra, wannan suna al-kubra ma Yahuda ne suka raɗa mai shi, juyin juya hali mai girma wanda ya faru ama a shekara ta 1789 na shekarar miladiya, 1789. Wastata'a al-yahudu, kuma Yahudawa suka iya samun iko, an yajnu thamarati amalihim, na su girbi 'ya'yan itacen aikinsu da suka shuka, Ala hisabi alami shu'ub, amma a bisa sunan raɗaɗin da talakawa ke shi. Wato da sunan raɗaɗin shi aka sa gaba, aka nuna ai ana zalunci, ya kamata a kawo canji, ana goyon bayan su. To amma fa a ƙarƙashin ƙasa su Yahudawa ta shuka ce suka yi cikin wanda suke so su girbe 'ya'yan da suka tsiro. Waddima'i allati uhriqat min jarra'iha, da kuma a bisa kan ko kuma da sunan jini wanda aka zubar min jarra'iha, ta sanadiyar wannan juyin juya halin da aka tsayar. Wastata'u, kuma Yahudawa a cikin wannan juyin juya halin suka samu ikon an yadhallu fil khafa, su dawwama a ɓoye can ƙasa, su ne hannuwan da ke motsa tahiyar, suke juya ta, suke huskantarwa, su ce ai gabas ko yamma ko kudu, amma ba a ganin su a bayyane. Ka san ƙwararren makiri bai bayyana a hili, sai dai ka ga yaran shi. An fahimta? Hannuwan kawai kake ganin suna aiki, amma shi yana ɓoye. To irin haka Yahudawa suka yi, suka zauna fil khafa, a ɓoye, ba'idan anil awda, sun nisanci hasken yanayin. Wato a zahiri ɓaro-ɓaro ba za ka gansu ba, amma dai kuma a ƙasa asali su ne motar ɗin, su ne injin mai gudanarwa. Wa an yuzawwiru kathiran min al-haqa'iq at-tarikhiyya, kuma sun samu nasarar canza ababe da yawa na tarihi wanda haƙiƙa ne, gaskiya ne suka canza. Dama wannan yana cikin ɗabi'ur me yake cewa Yahudawa: ya ahlal kitab lima talbisuna al-haqqa bil batil wa la talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Yahudawa ko da sukan yi ƙoƙari gaskiya su rikidar da ita, a juya huskarta. To akwai abubuwan da suka faru a tarihi wanda suke ta canza tarihi, wanda wannan kaga duk inda ka tsaya kai karatu game da salon Yahudawa da tsarin gudanarwarsu a duniya da su da yaransu, daga cikin abin da suke ba muhimmanci akwai tazwiru tarihi, juya tarihi. Abin da yake mai kyau a munana shi, abin da yake mummuna a nuna maka mai kyau ne. In kun yi wani abun a zo a gani ko abun birgewa, sai a yi ƙoƙari a binne shi. Ƙarshen ta ma mutumin da mutumin kirki ne a koma kallon shi da sura ta mutumin banza. Lisatri makayidihim wa ghayatihim, sun canza wannan tarihin ne suka lalata huskar shi don su suturce makircin su, wa ghayatihim, da kuma manufofinsu na ƙololuwa da suka sa gaba. Wastata'u, kuma suka iya samun ikon an yusawwiru hadhihi thawra, su suranta ma mutane wannan juyin juya hali na revolution da aka yi a Faransa, suka suranta ma mutane shi, wa ma jarrat wara'aha, da abin da wannan juyin juya halin ya jawo a bayan shi, bisuratil jamilatil muhabbaba, suka suranta ma mutane shi, suka bayyanar da shi a bisa kan wata sura kyaukyawa, abin so da ƙauna gurin mutane. Da yawa daga cikin mutane wanda suka rudu da Turawa, za ga har yau suna buga misali da juyin juya halin Faransa a matsayin samar da ci gaba a duniya. To abin da yasa Yahudawa suna da cewa suka karantar da mutane cewa wannan juyin juya hali abu ne wanda aka yi mai kyau na kawo ci gaba a rayuwa da samun yanci da sauransu, wanda hakika al'amarin kun ba haka ba. Wa an yaj'aluha ihda al-a'mal at-tarikhiyah al-jayyida, kuma suka yi ƙoƙari suka mai da wannan juyin juya halin a matsayin wani ɗaya ne daga cikin ayyuka na tarihi wanda suke almajida, wanda suke wato nagartattu, wanda suke kyaukyawa, wato wanda suke da izza da buwaya kenan. Wa zalika an tariqi di'ayat, sun yi wannan ne ta hanyar bayyanar da da'awa, kawai mutum ya buga ƙirji ya ga abu ba tare da wata hujja ba. Wal isha'at, da kuma ababen da suke yada na jita-jita, al muzakhrafati, wanda an ƙawata su, bi shi'aratil barraqa, da alamomi masu kyalli. An yi maka wani logo ko wani tambari wanda in ka kalle shi yana kyalli, sai ga abun yana birge ka, ashe dai abun ba haka yake ba. Allatin khada'a biha nasu, wanda mutane suka rudu da su. Kuma har yau ana wasa da hankalin al'ummomi da yawa ta wannan fanni, ko dai a ɓangaren siyasa, ko a ɓangaren tattalin arziki, ko a ɓangaren ilimi. Za ga an zo an sa maka wani abu gaba, a kambama shi, a girmama shi, a kuzuzuta, sai ka rudu ka bi a guje, ashe baka sani cikin rudani ne kake kai.
Kamar yanzu misali irin ababen da wani lokaci kafofin gidajen labaru ke yanzu, kafofin yaɗa bayanai da labaru musamman masu ƙarfi, in sun ga damar ɗaga mutum bayan Allah, bayan izinin Allah, a nan take za a ɗaga ka ka bayyana da surar wani babban malami, ashe kuma katon jahili. Sai ga da wani abu ya faru sai a zo a ce to mun zo a gurin wani babban hamshakin malami wanda yake mai zurfin bincike game da wannan lamarin. Sai a ce akarmakallah, me ra'ayinka kan mas'alan nan? Shikenan sai ya tsara abin da ya tsara. Su malaman na haƙiƙa da suka san waye wannan mutuma sun san da ba malami ba ne, amma su kuma sun suranta mutane shi a matsayin babban malami wanda bai yi rabin rabin karatun shi ba. Idan ya hito yana nuna mutane cewa to wannan mutumin fa ba malami ba ne, ba ya da ilimi. Sai ga su waɗanda suke gama garin mutane abin da suke kallo shuhurar shi da bayyanar shi a kafofin sadarwa da irin yadda duniya ta san sunan shi, sai su ringa ganin cewa kai ƙarshe ma hasada ne yake, alhali kuma hakika ce yake gani. To wannan ya daga cikin wasa da hankali da ake. Shi yasa kuke ganin daga cikin salon da Yahudawa ko makiya musulunci suke aiki da su wajen yada manufofinsu ko kuma wajen yaƙar musulmai, zaka galibi suna aiki da alkuttab, marubuta. Sai a ce wane marubuci ne, in yayi wani rubutu a kuzuzuta rubutun shi a yada a buga, ko da ko shirme ne ya rubuta, in dai shirmen nan zai tabbatar da manuwarsu, nan take za ga an buga shi. Yanzu idan ka bibi almadrasa al-aqliyya, masu aƙidu na nau'in ƙalaƙatanci cikin marubutan Arabiya da Larabci da masu faɗa da shari'ar musulunci cikin marubuta da Larabci, za ga da mutum ya rubuta littafi, kamin ka ce mai sai ka ji an ce wata jami'a ta ɗauki nauyin fassara shi a Amerika. Amma kuma ga littattafan manya-manyan malaman duniya wanda suke ma'ilmanta ne, an san su, amma ba sa fassara. Amma saboda shi wannan zai biya buƙatar su, to shi kenan. Da haka ka daina ruɗuwa da shuhura dan kaga mutum ya shahara ba shi ke nuna yana da ilimi ba. Wani shuhurar shi ta yi ƙarfin ilimin shi. Akwai wanda kuma yana da ilimin amma bai shahara ba. To amma abin da zai sa ka iya tantance wannan shine sai abin da ake tattauna akai kana da ilimi akan shi. Idan baka da ilimi kan abu, da an dan fesa maka shubuha nan da nan sai ga mutum ya rude ya bi, sai ya ce wallahi shi ya ji mutumin na manganun shi na gamsarwa, alhali ba wata hujja da ya gai. Ba wata hujja da ya gai, surutai ne kawai da iya magana. Shi yasa suka yada wannan ta ɓangaren jita-jita wanda aka yi ma ado, wanda aka gwama su bi shi'aratil barraqa, da alamomi ko kuma ababen nuna. Ya ka ce shi'ar asali shine alama, logo kenan, wanda yake mai haskakawa, allatin khada biha nasu, wanda mutane suka rudu da shi. Wa akhadhat turaddiduha, aka waye gari mutane suke ta nanata wannan juyin juya halin na Faransa da manohin da suka tabbata a ciki, duna an tafahama al-hadafa allati tarmi ilayhi, ba tare da ma sun fahimci manuwar da take son ta isa gare shi ba. Juyin juya halin ba tare da ma sun fahimci meye manuwar kafa shi, Yahuda da suka tallafa aka yi shi, meye manuwarsu. Kawai duk wannan mutum bai da masaniya game da shi. Wa wada al yahudu shi'aran musallasan, Yahudawa sai suka kafa ma mutane wani logo, wata alama, li hadhihi thawra, domin shi wannan juyin juya halin, wannan revolution din. Aka ce tambarin shi guda uku ne: al-hurriya wal musawatu wal ikha'u. Kaga wannan duk kalmomi ne na yaudara. Al-hurriya, gwagwarmaya da juyin juya halin neman yancin kai. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka zo ka ce mutane mu yi gwagwarmaya don mu samu yancin kai, neman yanci muke yi, muna so mu nemo muku yanci, mu yi ta daga kaskanci, kowa za ka je yana sha'awar wannan kalmar. To amma ba lalle ba ne abin da kai kake fahimta da yanci ya zama to shi din shi yake nufi. Ta yi ya saka a kona ne, shi abin da yake nufi da yanci daban ne da abin da kai kake nufi. Kamar yanzu misali dan Afirka ne, mutum ya zo ya ce maka shi pan-Africanist ne, shi dan gwagwarmayar yancin Faransa ne. To a ɗabi'ar ɗan gwagwarmayar yancin Afirka, a ɗabi'ar ɗan adam, wannan ɗabi'a ce duk kana iya samun ɗan adam da ita, sai dai mai hankali yana saita kanshi. Ɗan adam yana karkatuwa zuwa ga ababe guda uku: launin shi, yaren shi, ƙasar shi.
Wayannan guda uku, ba aya ba hadisi da za a sha ma za ka ji kana da su a ranka. Duk wani ɗan adam a ɗabi'a, ƙasar da aka aihe shi a ciki, wanda ya taso a ciki, ya rayu a ciki, ko da ita ce baya a duniya, yana son ta. Haka ne ko ba haka ba? Sannan za ga ɗan adam yana son yaren shi. Ko balaguro kake, ka zo irin ƙasashen da baka san kowa ba, a titi in ka ji wani yana yaren ka, to zai zama ɗan uwanka. Haka ne ko ba haka ba? Mutum yanzu misali zai yi balaguro, ya zo can, ya je Australia misali, ko ya je Ingila misali, ya sauka unguwar da bai san kowa ba, shi Bahaushe ne. Yana hitowa sai ya je yana Hausa, wani na Hausa, ko daga Ghana yake ko daga Najeriya ne, to ba ruwan shi. Shi tun da ya je, to yanzu wannan dan uwan shi. Daga nan za a kulla butta, saboda dan adam yana karkatuwa zuwa ga yaren shi. Haka launinka, idan an zo wurare duka babbaƙu ne, sai ga wani mutum guda tal wanda irin ka ne a fata sha ne, to za ka yi karkatuwa gare shi sama da sauran mutanen, saboda alaƙar da ke tsakaninka da shi ta kala da launi. Haka in ka ƙara zurfafawa, za ka samu hatta jinsinka. Yanzu da an gwado wata mace tana kuka, tana zubar da hawaye, tana shace majina, tana sharewa, kana gwada ma mace sai ka ce mata rigima ce ta yi tsakaninta da mijinta, to ita mace abu na farko da za ta kalla, an cuce mu. Eh, an cuce mu, gashi nan wannan bai Allah bata shi ba, bata gani ba, an zalunce ta, tana kuka, tun ta yi kun bace ba ta da gaskiya. To haka kai ma namiji, ana kama rikicin mata da miji, idan baka yi anniya ba, da namijin ya tsara maganar, sai ka ji kana karkatuwa zuwa ga namiji. Shi yasa Allama Abdurrahman Al-Muallimi a cikin littafin shi At-Tankil lima warada fi ta'nib al-Kawthari min al-abatil yayi wannan bayanin cewa dan adam yana da karkatuwa zuwa ga jinsin shi. To idan kana dan Afirka, Turawa sun zalunce ka, an zo an yi mulkin mallaka, an yi kaza, an yi kaza, to da zaran ka ga mai cewa mu muna kwantar Bature, to kawai sai ka ji cewa naka ne. To shi kuma wannan mutumin wanda yake cewa shi dan gwagwarmaya Afirka ne, ta yi addinin ka bai yadda da shi ba. Kamar yanzu yan kemitism ne da muka yi magana a huɗu ba, kaga su a gurinsu yadda kake ganin cewa Faransa mulkin mallaka ta zo ta yi a Afirka, sannan kuma ta ƙarƙashin mulkin mallaka suka zo muna da Kiristanci, yadda kake ƙyamar su akan wannan, haka ta ɓangare ɗaya suke ƙyamar da Larabci da Balarabe da Musulunci. Sai su ce shi ma Musulunci colonization zuwa ne. Kuma Laraba da suka suka addinin Musulunci a Niger, sun isko mutane ne suka yaƙe su, suka maida su bayinsu, suka farillanta musu addininsu. Haka za su fassara maka Musulunci. To kai a lokacin da kake jin cewa in yana so ya sha ka, ai daman ba ce maka zai, musamman ya san ƙasar da musulmai suka yi yawa, ba zuwa zai iya ce kai musuluncin nan ƙarya ne. Yana gai haka kowa zai watse mai. Amma zai zo ya ce to su ne ɗan gwagwarmayar neman 'yancin Niger. To sai ga duk wani mutum wanda daman ya ɗanɗani kuɗar Faransa, ya ji an ce za a yi gwagwarmayar neman 'yanci, ga ya bi. To haka Yahudawa suka sama wannan juyin juya hali na Faransa, suka ce juyin juya hali ne alhurriya, a samar wa mutane da 'yanci, wal musawa, a daidaita mutane. Wannan kaga daidaita mutane ba kullum yake zama adalci ba, ba kullum yake zama adalci ba. Yanzu misali, har a gidajen aure kana samun wannan. Mutum ne yana da mata biyu, guda jibgegiya ce, zane guda bai isan ta ɗaura, guda kuma ga ta nan dai rabin zane ma sai ta ɗaura misali. Me ya adalci a nan? Ko wace ka sai mata zanen da ke isarta, shi ne adalci. Ba ka ce a to ai Musulunci ya ce wa'adilu, ku yi adalci, ke zan sai miki zane guda, waccan ma zane guda. Ba shi ba ne adalcin. Ko kuwa mutum biyu ne, ɗaya ɗan shekara 40, ɗaya ɗan shekara 5, bukatunsu na rayuwa ba guda ba ne. To in ka ce daidai to za ka yi tsakaninsu, to ɗayan za a zalunce shi. Da haka a Musulunci akwai bambanci tsakanin almusawatu da kuma al'adil. Wani lokaci daidai wa daida yana zama adalci, wani lokaci kuma baya zama adalci. Wal ikha'u, da dan uwantaka, a ce a sanya dan uwantaka da soyayyar juna. To shi al ikha'u ɗin nan, in ka ɗauka a yaran da yawa daga cikin makiya Musulunci suka ce ma dan uwantaka, me suke bi? Shine a cire bambancin aƙida da bambancin addini, ba bambanci tsakanin musulmi da kahiri.
Da musulmi da kahiri duk abu ɗaya ne. Amma an yaudare ka an ce ma ɗan uwantaka, ba yi ma hushin baki ba. To sai suka yi aiki da waɗannan kalmomin guda biyu. Sai ya ce wa amma aslu mukhattatati hadhihi thawra, amma asulin tsari na makirci wanda aka tsara wannan juyin juya hali a kai, faqad wada'aha jama'atun nuraniyina, waɗansu mutane da ake ce ma muta 'yan haske, jama'ar haske kenan, minal hakhamin yahud, daga cikin malaman Yahudawa. Asuli su ne suka tsara wannan juyin juya halin da yadda ya kamata a gudanar da shi. Wastakhdamu lil bad'i bid da'wati ilaiha, kuma da suka tashi kiran mutane zuwa ga wannan juyin juya hali, sun yi aiki ta ɓangaren fara wannan da'awa, sun fara ta ne bid da'wati ilaiha baina sadatil malil yahudi al'alamiyina. Sun fara neman manya-manyan masu kuɗin Yahudawa ne, manya-manyan wanda su ne masu arzikin duniya, su aka fara nema. Daga cikinsu akwai athariyul murabi al-kabir, akwai hamshakin mai dukiyan nan al-murabi, dan cin riba, al-kabiru mai girma, Rothschild, shi suka fara aiki da shi. Sun mabnuhu, sannan kuma ɗan shi Nana, wanda ake cewa Natan Rothschild, a'a, Nathan Rothschild, a Rothschild, aiwa, Rothschild. Wannan a'ila ce, famille ne sananne a cikin a Isra'ila. Har yanzu akwai ragowar famille ɗin, masu kuɗi ne da harka da dukiya wadda aka san su. To wannan famille ita aka fara nema, aka nemi manya-manyan masu kuɗinsu don su dafa a tsayar da wannan juyin juya halin. Shi yasa wani lokaci idan matasa suka taso suka ce za su yi zanga-zanga ko za su yi juyin juya hali, su suna ganin 'yancinsu za a nemo. Ya ga zuwa ana ce musu ku yi anniya, za a yi aiki da ku ne, waɗansu ne suke so su ribace ku su biya buƙatarsu. Sai su rinka ganin cewa kamar waɗanda ke musu wannan nasiha kamar matsorata ne, ko su ma an biyo dare an ba su kuɗi ne. To wani lokaci har 'yan siyasa suna yin wannan, ku hito ku ce zanga-zanga ta lumana, haka suke kiranta, zanga-zanga ta lumana. To suna hitowa, dama akwai wani gungun 'yan siyasa masu kiran kansu 'yan adawa da wannan gwamnatin da ke ci. To shi ke nan sai su shige cikinku, sai su hargitsa zanga-zangar lumana. Sai a wayi gari su 'yan matasan da su ne jagororin zanga-zanga, sai duk gwamnati ta bi su ta yi musu kamun ɗan hwara. Kamar yanzu misali, ai ya zan bara yanzu ko watanni za a ce wanda ya faru a Najeriya. Tun kamin su ce za su yi wannan zanga-zangar, malamai suke ta yi musu nasiha, wannan abin naku baya da kyau, ya saba ma shari'a, ya saba ma hankali, sannan kuma wannan ba hanya bace ta gyara. Suka cewa waɗansu ma suka ce duk malamin da ya huɗu ba ya hana a janyo shi kan mimbari. Aka yi ta baƙaƙen maganganu, sai kuma gashi an zo an yi, kuma ɗan abin da aka yi ɗin bai aihuwar da ɗa mai ido ba. Sai ga su waɗannan tarkacen yaran wanda suka hito da yawansu an kama su, an je an zumbuga su a gidan kurkuku, wanda daga baya ma da aka hiddo su, kallon su man ka kalle su sun baka tausayi. Da sun bi shawarar masu hankali da hangen nesa tun da farko, da ba su ga wannan halin ba. To so da yawa akwai gwagwarmayar da in ta taso kai ne za ka yi, amma kana yi wani aiki ne baka sani ba. Wa mimma yadullu ala anna thawrata al-faransiyyata hiya min sun'i al-yahud, mala ya ce daga cikin dalilan da ke nuna maka cewa wannan revolution din ta Faransa, juyin juya halin da aka yi, Yahudawa suka kirkiro shi, wa tadbirihim, kuma yana daga cikin makircin su da suka kulla suka dabbara, ma tatabajjahu bihi protocolatuhum, wanda protocol ɗinsu zaka samu a protocol ɗinsu suna buga ƙirji da wannan juyin juya hali da aka yi na Faransa. Fataqulu, sai kai suna cewa tazakkaru thawrat al-faransiyya, su ce mutane ku turo da juyin juya hali na Faransa, allati nusammiha al-kubra, wanda su suka rada mata suna al-kubra, babba kenan. Suka ce inna asrara tanzimi at-tamhidi, sirrin tsarar da ita, at-tamhidi na shinhida, Ma'rufatun ladaina, abu ne wanda yake sananne a gurinsu. Wato sirrin yadda aka bi aka tsara yadda za a yi juyin juya halin da kuma yadda suka tsara shinhidar gudanar da shi, abu ne sananne a gurinsu jayyidan sosai ma. Suka ce li'annaha min sun'i aidina, saboda hannayensu suka kirkiro wannan juyin juya halin. Wa taqulu, kuma zaka ji suna cewa protocolat ɗinsu, kadhalika kunna qadiman, suka ce haka su kasance a can da, awwala man saha fi nas, suka ce su ne farkon wanda ya ƙara ya ɗaga murya a cikin mutane, suka ce alhurriya wal musawatu wal ikha. Su suka fara bayyanar da wannan kalma. Wato da talaka suka matsu kawai sai da suka ji waɗansu suna ɗaga murya cewa alhurriya, almusawat, al-ikha, yanci, daidaici, ɗan uwantaka. Kalimatun, ya ce wanda waɗannan kalmomi ne man fakkat turaddiduha munzu zalika alhin babbagawatun jahilatun mutajamhira. Daga wancan lokacin zuwa yanzu ba a gushe ba, akwai waɗansu aku jahilai 'yan bin tawaga mai yawa suna nanata wannan kalmomin. Babbagawa jam'i ne na kalmar aku. Aku da yawa me ake ce mai da Hausa? Akukuwa ko akukuna? A akuna. To akwai waɗansu akuna wanda suke jahila, jahilai ne. Me yasa ya siffanta su da cewa kamar aku? Saboda aku yakan ga abin da bai sani ba. Da za ka yi ma aku tarbiyya, ka koya mishi magana, zai rinka yin magana. Wannan abin da yake maimaita ba lalle ba ne ya zama ya san fassarar shi, ba lalle ba ne ya san ma wani yare ne, an koya mai dai yana yi. To waɗannan jahilan almutajamhira, wanda su suna bin taron jama'a ne kawai, wanda suka ji an fara alhurriya, almusawatu, al'ikha, to haka su ma suka ɗauka suna ta nanata. Har yau akwai masu nanata waɗannan kalmomi. Min kulli makanin, daga kowane wuri, haula hadhihi shi'arat, a kewayen waɗannan alamomi na ainihin gwagwarmayar Yahuda da suka kirkiro. Muka ce asha'air ne ko ba shi'arat ba? Asha'air shi dai ne al'alamat ne, alamomi, wato logo kenan. Kenan wannan zai nuna maka cewa wani lokaci zaka ga kai da kan kana mai wasu kalmomin da abin da kake ba su fassarar su daban, baka san abin da ake nufi da su ba. Kana dai shi ne an gayi, kai ma ka gayi. Kamar yadda munafiki ne ke cewa cikin kabari, sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu, na ji ana gayi ne, ni ma na gayi. Ba wai ya san musuluncin ba ne, ba ya karɓe shi ba ne, ba ya yarda da shi ba ne. Lokacin da muka fara waɗannan darussa na almadiya, akwai wanda yake ce, ya ce shi da yan ce laicite abin da ya ɗauka kawai yancin kai ake nuna. Nace ashe abun nan ba yadda suka ɗauka. Nace haka ne. Wani lokaci ma akwai abubuwan da tunani ne ko aƙida ce ko maganganu ne ko ayyuka ne wanda kana yin su, kai yadda ka fahimce su daban, asulin abin da ake nufi da su kuma daban. Wani lokaci ma kana tallata wani addini ne baka ma sani ba, sai radda ilimi ya zo ma ka ce ashe kun jima kuna ɓanna. Wata makhadati thawratu an nata'ija balighatil khatari, balighatil khutura. Mala ya ce shi wannan juyin juya hali na Faransa tamakhadat, yayi naƙuda, naƙudar kuma ta waɗansu natija wanda suke, wato sakamako kenan, wanda yake ya kai makura da ƙololuwa a haɗari. Faqad waladat li awwali marratin fi tarihi Europa, ita wannan shi wannan juyin juya halin ya aihwar a karo na farko a tarihin Europa almasihiyya, wadda asalinta an santa a matsayin mabiya addinin Kiristanci, sai ta aihi daulatan jamhuriya. Aka ce yanzu daula ce ta jamhuriya, ba daula ce masihiyya ba, ladiniya kuma wadda ba ta da addini, wato ta yi watsi da addinin ta kenan. To wannan kaga abu na farko da wannan juyin juya halin ya aihuwar kenan, da ya ɗauki ciki ya yi naƙuda, aihuwa ta farko abin da ya aihuwa kora addini daga tsarin ƙasa. An fahimta? Kun san daga cikin abin da yasa Yahuda suka tabbatar da wannan juyin juya halin, su dama suna da adawa da addinin Nasaranci, dan Yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba. To suna baƙin cikin a ce da sunan addinin Annabi Isa, ko da gurɓataccen, a ce duk yankin Europe wannan addinin ke faɗa a shi.
Har ta kai inda har siyasar ƙasar addini da abun cewa ciki. To sai suka ga cewa to tun da daman kuma masu addinin da cocin su ga irin zaluncin da suke, bari su ingiza su kawai a kawar da addini. Kaga su waɗancan talakawa mi suke gani? Za su samu yanci. Mi suke gani? Za a daidaita su da masu kuɗi da ke sa su noma, a ba su kaso 1 daga cikin 10. Suna ganin za su samu yanci daga wannan. ‘Yan uwantaka za ta dawo, a yayin da su kuma Yahudawa abin da suke hari ƙarƙashin wannan wani abu ne na daban. Sai mala ya ce taqumu falsafatuha, aka wayi gari falsafa, filozofi ɗin wannan, me ake cewa, wannan daula da suka kawo wadda ba ta da addini, ta ginu ne alal hukmi bismi sha'ab, ta ginu ne kan hukunci da jagoranci a bisa kan sunan talakawa, sunan al'umma wadda ake mulka, walaisa bismillahi, ba da sunan Allah ake mulki ba. Wato abu na farko da wannan daular ta kafu a kai shine mulki na 'yan ƙasa ne, ba na Allah ba. An fahimta? Wanda wannan shi suke ce ma mai shi da laïcité ɗin, demokarasi, su ce hukumu sha'ab li sha'ab bismi sha'ab, hukuncin talakawa domin talakawa da sunan talakawa. Wannan kalmar, ɗauki abinda muke magana a kai yanzu, da yawa cikin musulmai suna nanata ta cewa mulkin demokaradiyya mulkin talaka ne wanda talaka ke kawowa a bisa kan tsarin talaka yadda yake so. Haka suke gani ko ba haka ba? Shi yasa ma za ga sai ga mutum yana ba demokarasi kariya. To asalin abin da ake nuhi a cire Allah daga mulki, baya da abun cewa, shine ma'anarta kawai. Musulmi miliyan nawa ke ganin kalmar? Mun saba shi. Zaka ji wallahi a rediyo wani lokaci in ka ji sai ka ce subhanallah, wani lokaci in ka zo sai gaban ka ya faɗi, ka ji musulmi ya ce su ne yan gwagwarmayar demokaradiyya. Ma'ana kai ɗan gwagwarmayar kafirci ne, da yaran da zaka fahimta, kana gwagwarmaya ne don tsayar da kafirci. Wani ma ya ce su ne 'yan bangan demokaradiyya, ko gwamnati ɗin nan dole ta tsaya kan demokaradiyya. To kafirci ne kake karewa. Musamman waɗannan masaki da miskinai 'yan société civile, wanda su ne lauyoyin demokaradiyya, su wai 'yan a zuba ido ne a ga ina aka karkace ma demokaradiyya, su ce ku dawo, kun saki hanya. Da yawan su ba su sani ba, jahilai ne, da yawan su ba su sani ba. Ina nufin jahilai ta ɓangaren addini, da yawa ba su sani ba. Saboda waye ya kamata ya sanar da kai haɗarin demokaradiyya ɗin? Ilimin addini. To ba su yi ba, kuma ba su ɗauki ma da ita demokarasin ta koya musu rena malaman. Da an ga malami ana mai kallon wannan, kai wannan me ya sani? Kai bari in an mutu ya sallar gawa, in an zo ɗaurin aure ya fatiha, in an zo masallaci ya ba mu sallah, amma rayuwar duniya bai san komai a ciki ba. Shi ma wannan almaniya ɗin, laïcité ɗin, ta saka mu wannan tunani. In malaman ma suka ga an ware su da kansu suka zaburo suka ce abu kaza, sai a ce kun ga harkar malamai daban, harkar mulki da siyasa daban, malamai ku daina saka mu na baki. Duk ita ce ta baibaye su ko ina ta da ba sani ba. Da musulmi ya san mecece demokarasi, wallahi ko a maholki kai maholkin kana ba demokarasi kariya, in ka tashi to sai ka isti'aza, ka yi tohi so uku a hagu, saboda bala'i ka gani. Eh, kaga bala'i, kaga bala'i. To haka ma in ka ɗauki fartuttuka, ka dubi sunayen da fartuttukan ke sama kansu da kuma tambarin fartuttuka, za ka sha akwai ababen mamaki da yawa ciki. Za ka ji waɗansu sun ce su democrat ne, waɗansu ce su republican ne, wani ma ya ce maka shi ɗan socialism ne. Duk waɗannan aƙidu ne wanda ko wani abu a ƙarƙashi suna faɗa da aƙidar ka da addinin ka kai musulmi, amma jahilci ya hana ka sani. Don wani lokaci ma abin da zai baka tausayi ga mutanen yanzu, ka ɗauka irin su Najeriya, wani lokaci za ka ga ta wani ɓangaren sun yi mu dama, saboda za ka samu ɗan siyasa ne amma ya yi islamiyya. Wannan shi kuma ɗan bokon ne, boko ko zalla, ba abin da ya sani sai ita. Wanda Allah ya ma rahama daga cikin 'yan boko da yawa suna ta ƙoƙari wajen fahimtar addini, kuma boko ɗin ba aibi ba ne, ba muna aibata karatun boko ba ne, amma aibin shine ya zamanto a matsayinka na musulmi kamar da boko ta zama aƙida, boko aƙida. Abinda bature ya yadda in ana tattauna tsakanin malamai da ɗalibai zaka sha aya, Haka wani mutumin ke ja maka maganganun filosof don kawo ma hujja, ya ce ai Nietzsche ya ce kaza, Karl Marx ya ce kaza, Aflaton ya ce kaza. Yadda kake shan aya da hadisi don kare ra'ayinka, shi ma haka yake jan su kamar sunan Qur'anin shi da sunna. Da haka aiki ne gaban mu wurjanja. Dole musulmai sai sun dawo sun koyi ilimin addininsu, amma wa illa an cuce mu cuta ba kaɗan ba. Eh, cutar ba kaɗan ba. Malam sai ya ci gaba da cewa wa ala hurriyyati tadayyuni badalan min al-kathlakati. Aka wayi gari Europe ta koma kan 'yancin addini a maimakon zaman su 'yan Katolik. Kun san Katolik ɗaya ce daga cikin ɗariƙu ko kuma hanyoyi na Kiristanci mafi girma da yaɗuwa a duniya. To da a kanta suke. To sai aka wayi gari aka ce to sun cire ta, an mayar da ita gehe. Wa ala al-hurriyyati shakhsiyya, aka wayi gari mutum yana ɗan 'yancin kai na kai da kai, badalan min at-taqayyud bil akhlaq ad-diniyya. Maimakon mutum ya ɗaure kan shi da ɗabi'un addini, sai aka ce a'a, an kwance ɗaurin, ba dole ba ne kai ɗabi'u na addini, ɗabi'u na ra'ayinka za ka yi. Da haka idan da an hana mace ta yi yawo tsirara, to yanzu da yanci ta yi yawo tsirara. Idan an hana auren jinsi, to yanzu tana da yancin ta yi auren jinsi. Haka namiji, idan da an hana mutum ya soki addini, to yanzu yana da yanci ya ce Allah ma babu. Duka an bashi dama a tsayin tsarinsu. Tunda kun san al-akhlaq, ɓangaren ɗabi'u, addini yana ba da gudunmuwa wajen saita ɗabi'un mutane. Yanzu misali, a matsayinka na musulmi, za ka ƙi yin ƙarya saboda addininka ya hana ka. Za ka ƙin cin amana saboda addininka ya hana ka. Baka hita tsirara ka yi yawo saboda addininka ya hana ka. Baka shan giya, baka ci, duk waɗannan ɗabi'u ne wanda addininka ya hana ka. To daga ran da aka ce to addinin an cire shi, za an baka yanci kai ka zaɓi a matsayinka na ɗan adam ra'ayin da ka ga dama na ɗabi'a ka ɗauka. To wani wa dama addinin ne ke ɗaure da shi, da an kwance shi daga addinin to shi ke. Har ta kai inda ma daga baya suka dawo suna tattauna, wai su ɗabi'un nan kyawawa kyawawa ne da zatin su ko yanayinka ne yake kyautata su? Wato wai ita ƙarya misali, ita a karan kanta mugunyar ɗabi'a ce, ko dan an saka ma a ƙwaƙwalwa cewa mugunyar ɗabi'a ce zai mugunyar ɗabi'a? Amana kyaukyawar ɗabi'a ce wai da gaske, ko dan an saka ma tunanin cewa kyaukyawar ɗabi'a ce shi yasa kake ganin amana abu mai kyau ce? Sai su kowa suna tattauna irin waɗannan matsalolin. Mala ya ci gaba da cewa wa ala dasturin wad'iyyin badalan min qararat al-kanisa. Sannan suka dawo suna gudanar da gwamnatin su akan kundi, kundin mulki wanda ɗan adam ya rubuta, shine ad-dasturul wad'i, badalan min qararat al-kanisa. Sabanin da umarni daga coci yake hitowa, to an kori cocin, to yanzu sai ya zamanto su ke zauna su tsara dokoki yadda suka ga dama. Malai ce wa qamat as-thawratu bi a'malin ghariba. Shi wannan juyin juya halin a cikin shi sun aikata waɗansu ayyuka. Juyin juya halin yayi tsaye da waɗansu ayyuka wanda suke baƙi ne ala asriha, a zamanin, a wannan zamanin juyin juya halin waɗannan ayyukan baƙi ne, ba a san su ba. Faqad hallat aljam'iyyat ad-diniyya, sun warware, sun kwance duk wata ƙungiya ta addini duka. Aka ce duk wata ƙungiya mai lasisin addini an ƙwace, ba ta da lasisi kuma. Wa sarrahat ar-ruhbana war rahibat, duk malama masu ibada, ai mun karanta a baya cewa suna da al'adira, gidajen ibada wanda masu ibada ke taruwa a rinka ciyar da su suna ibada. Aka waye gari duk suka buɗe, suka sake, suka ce kowa ya sani inda ba wanda zai zo da sunan addini ko ibada gwamnati ta rinka ciyar da kai ko a rinka karɓo kuɗi ana baka. Duk suka kore su. Wa sadarat amwal kanisa, duk wani abin da yake mallaki ne na ainihin coci, to sai gwamnati ta ƙwace, tun daga kuɗaɗen nan, tun daga haraji, tun daga gonaki, tun daga bayin nan da muka karanta a baya, duka dukkan sai hukuma ta ƙwace. Wa algat kullam tiyazatiha, duk wani abin da coci take banta da shi duka aka yi watsi da shi. Duk wani abin da za a ce haƙƙi ne na coci, to yanzu ba haƙƙinta ba ne. Wa huribatil aqaidu diniyya, aka koma ma ana yaƙar aƙidu na addini. Hadhihi almarra, a wannan karan sai zaman to a wannan karan an dawo ana yaƙar aƙida ta addini alanan, a bayyane, a sarari, wa bi shiddatin, Kuma da tsanani. Mala ya ce wa sarati thawratu, har aka wayi gari shi wannan juyin juya halin ya saɗaɗa, ya isa ila kullil gharbi, ga dukkan ƙasashe na yamma na ainihin Turawa. Li'annahu, saboda la yadinu bil Islami, li'annahu la yadinu bil Islam. Me yasa wannan juyin juya halin ya yaɗu ya game dukkan yankuna na ainihin Turawan yamma? Dan wannan yankunan nasu ba su addini da addinin Musulunci, wanda shi addinin Musulunci nan dinin ilmi, addini ne na ilimi, ilimin addini da ilimin zamani, kimiyya da fasaha da sauransu. Wal haqqi, kuma addini ne na gaskiya, wal adli, da kuma adalci. Lokaci yayi ko da saura? Nazariyatu at-tatawwur. Ku yi haƙuri mu karanta wannan, ko da za mu sha minti 10 ko 15 ko 20. Eh, ku yi haƙuri kawai ku sha lada insha Allah. Dama akwai waɗanda ba su zuwa darasi sai so ya rage minti 5, 10 ko, to za mu riƙe ku, za a ji karatu. Nazariyatu tatawwur, nazariya ta haɓakar halitta, théorie ta Darwin kenan. Nazariya asali shine wani ƙoƙari da wani mai bincike zai yi domin ya binciko wani abu ya gane shi. Mala ya ce fi sanati, a shekara ta 1859 ta miladiya, nashar al-bahithul Ingilizi, wannan mai bincike ɗan Ingila, Charles Darwin, wanda suke ce ma Darwin kenan. Haka kuke kiran shi da Faransai, Charles ko Charles kuke cewa? Charles Darwin. Ala kulli hal, wannan Darwin din ya yada binciken shi, wanda ɗan ƙasar Ingila ne. Fi kitabihi, ya yada wannan binciken nashi a cikin littafin shi wanda ya sama suna da Aslul Anwa'i, asuli da tushen nau'uka. L'origine des espèces kenan. Ababe na halittu, meye tushensu, shi ne abin da ya kulla bincike a kai. Yurakkizu ala qanuni al-intiqa'i at-tabi'i wa baqa'i al-ansab. Ya tsaya ya dukufa, ya mayar da hankali ne akan kundi wanda ake kira na al-intiqa'u at-tabi'i. Me al-intiqa'u at-tabi'i? Zabe na ɗabi'a. Wa baqa'il ansab, da kuma wanda ya dacewa ya tabbata. A taƙaice, mi wannan philosophy da take ni shine kamar ka ce rikicin halittu da kwaɗarsu da mamayar junansu, wanda rayuwar shi ta dacewa tabbata ya murkushe wanda bai cancanta ya rayu ba. To kan wannan ka'idar ce ya gudanar da bincike. Wa qad ja'alat nazariyatuhu ƙauna al-jadd al-haqiqi lil insan. Wannan binciken nashi ya maida kaka na asuli na ɗan adam a gurin shi Darwin, yace jurthumatan saghiratan, yace wani jurthuma shine asulin cellule kenan, tushen da wato tushe, ko kace sinadarin tushen halitta, sinadarin da shine tushen halitta. Yace to asulin ɗan adam wannan sinadarin ne wanda ɗan ƙararrami ne, ashat fi mustanqa'in rakidin, ya rayu ne a cikin wani ɗan ƙaramin tabki rakid wanda ruwan shi ba su gudu, tsaye yake wuri guda, kamar irin ɗan ruwan da zaka isko sun zo sun girku sun jima, daga baya har su ruɓe su yi wari da sauransu. Yace to wannan ƙwayar ta ginin halitta asuli a ciki ne ta rayu qabla malayin sinin, yace kamin miliyoyin shekaru. Kai ka ce tare da shi aka miliyoyin shekarun nan fa. Yace wal qirdu, wai shi biri, marhalatun min marahil tatawwur. Wai lokacin da aka samu biri wani mataki ne daga cikin matakar haɓaka. Kamar ita wannan asulin ƙwayar asuli ita ce aka fara samu, to ita ce ta yi ta haɓaka, ta yi ta haɓaka, ta yi ta zan kaza ta canza, ta zan kaza ta canza, har ta kai biri. Da haka shi birin ba shi bane asuli, wani mataki ne na haɓaka ta ɗan adam, allati kana alaiha al-insanu akhiraha, wanda shine ƙarshen abin da ɗan adam ya kasance a kai. Fa ahdatha zalika dajjatan. Wannan binciken na Darwin da ya kirkiro, sai wannan ya aihuwar da wata rigima da hayaniya da sowa, lam yuhditha ayyu mu'allifin akhar Fi tarikh al-Europi qatibatan, ba taɓa samun wani marubuci wanda ya barke rigima irin shi ba. Kun san wani abu? A yanzu maganar da ake, akwai masu tugumar cewa ma asalin binciken ba nashi ba ne, satar shi ne. Akwai masu ganin cewa binciken ma ba nashi ba ne, satar shi ne. Amma dai a lokacin da ya hiddo wannan binciken, ya barke rigima irin wanda ba wani marubucin da ya taɓa yin ta. Wa kana lahu min al-athari fil majallat al-fikriyyah wal ilmiyya ma lam yakun fil husban. Ya zamanto yana da tasiri a cikin bangaruruwa na tunani na mutane da kuma ilimi, irin abin da ba a yi tsammanin a same shi ba, sai gashi wannan binciken ya aiwar da shi. Yace wa hadhihi an-nazariyya addat ila inhiyar al-aqidati ad-diniyya. Wannan bincike na Darwin ya isar da mutane zuwa ga rosa aqidar addini, saboda mi binciken yake nuhi? Dan adam ba Allah ne ya halicce shi ba. Shi yasa za ku ga galibi wanda duk ya ginu kan filozofi, galibi ɗaya daga cikin ababe biyu yake samu: ko dai in ya tumbatsa a filozofi ya ce maka ba Allah, ko kuma ya ce akwai Allah amma kuma ya rabu da duniya, baya da alaka da ita. An fahimci wannan? Da yawa za ku ga haka suke. Wa nashril ilhadi fi Europa, da kuma wannan binciken nashi ya bayar zuwa ga yada cewa babu Allah a ƙasashen Europe, wanda daga cikin abubuwan da aka samu daga baya-baya, kun san da a tarihi ba san mutane na cewa babu Allah ba, san wannan ba. Amma wannan binciken na Darwin yana ɗaya daga cikin manya-manyan ababen da suka kawo aka wayi gari Europe suka ce babu ma Allah. Wastaghalla al-yahudu istighlalan bashi'an. Yahudawa suka ribaci wannan binciken nashi da nazariyar shi da ya yada istighlalan bashi'an, ribartawar take mummuna, saboda sun samu kafar da za su ƙara batar da wanda duk ba Yahude ba. Yace wan nazariyatu fi jawhariha fardiyatun biyologiyatun, ab'adu shay'in an takuna nazariyatan falsafiyatan amma. Ina ganin mu kwana ana a gobe insha Allah ta'ala za mu tashi, sai mu kammala nazariyar, sai mu dora kan bayanin da muka yi alƙawalin zamu yi, saboda masu waɗannan kemitism ɗin yana daga cikin abin da sauran suka gina wannan aƙidar su a kai, akwai wannan nazariya ta ainihin Darwin. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. احذر.